للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum muna tare da shehin malami Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa a cikin wannan shiri. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan muna tare da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, babban malami a jami'ar Bayero ta Kano. Malam, barka da zuwa. To jama'a masu kallon mu, mun koro bayanai game da waɗannan ayoyi guda biyu wanda suka yi bayanin kafirci da kuma kafirai da kuma makomar kafirai, wanda tadabburin waɗannan ayoyi ya sa an gangaro magana akan mutanen da suke ganin ma kamar babu samuwar Ubangiji. So in ka kore samuwar Ubangiji, ka kore samuwar kowane addini. Saboda haka za a tafi maganar da malam a cikin shirin da ya gabata kake ishara zuwa gare ta na hasashe na wasu da suke cewa nan da shekara 100 sai an zo ma babu addini ga baki ɗaya, wanda haka ishara zuwa ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo akan alamomi na tashin alkiyama ko kusantar tashin alkiyama, lokacin da mutane za su yi nisa da addini, tunda ma hadisai sun fito karara cewar alkiyama ba za ta tashi ba illa ala shiraril khalqi, sai lokacin da mutane duk suka zama a shirare, babu ma wanda yake addinin, babu wanda ya san addinin. To amma wanda zai yi wannan hasashen, duk da tashin alkiyama ai ba wani abu ba ne wanda wani ya san shekara nawa ya rage kuma shekara nawa aka ci a cikin duniyan nan, kuma abubuwa da suke ta fitowa yanzu a zamanin nan na ci gaba, wanda wannan ci gaban ya sa wasu wanda ba su yarda da addinin ba ko ba su yarda da Allah ba sun yarda da addinin, kuma waɗanda suka fi ɗaukan dako na tallan kafirci, sai ka ga addinin musulunci yana yaɗuwa a cikinsu kamar wutar daji, suna ta ƙara shiga addinin musulunci ɗin. To amma wala Allah wannan kafafai na sadarwa na zamani su suka daɗa taimakawa fito da wasu tunaninnika wanda da a ɓoye suke, tunda mutane yanzu kowa gidansa ya zama kamar tsirara, komai za ka iya leƙawa, komai za ka iya tura, kuma za a iya turo maka. So amma dai bayanan da ka fara ina ga suna da matuƙar mahimmanci a cikin tadabburin waɗannan ayoyin, mu sake kallon su. Maganar watan kashe-kashen kafirci ɗin nan da kai magana, akwai kufur takzib, akwai kuma wanda ka ɗauko yanzu kana alaƙanta shi da waɗannan mutane wanda suke ganin babu Allah, har da misalan da ka kawo na jirgin da ya kawo kansa, ya zo da kayayyaki na safara iri-iri na ƙasashe, ya zo ya dangana a wata ƙasar ya siyar, sannan kuma ya ƙara siya, sannan ya ƙara tafiya, wanda duk wasu misalai ne na hankali. Kamar mutumin da yake gaya wa yara a cikin aji, ba kirista ne, sai yake son ya nuna wa yara cewar alloli guda uku ne, akwai Maryam, akwai Annabi Isa, akwai kuma Allah, kuma sannan ya ce da abu ɗaya ne. Wani yaro yake cewa da shi, shi bai yarda da wannan ba. Allah gafarta malam, ya za a ce min ɗaya a tara da ɗaya a sake tara da ɗaya kuma ka ce min ɗaya ne? A cikin kowane lissafi wannan ba daidai ba ne. Da dai bayanan da suka yi ta yi da yaron da yake yana da hankali ko ya saso a gidan tarbiyya, har aka gangaro maganar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ƙarshe wannan mutum ma ya kore samuwar Allah ɗin. Yaron yake cewa da shi, malam baka da hankali. Yace a kamar ya bani da hankali, ni ko nake da hankali. Sai ce nuna min shi.
Kaga ba zai iya nuna masa hankalinsa ba, amma kuma ya yadda akwai hankali. To tunda ka yadda kana da hankali, ya zaka ce babu Allah? So da dai wasu abubuwa wanda yake ina ga a hankalce za a iya tattauna su kuma a fahimci cewar lallai akwai Ubangiji, kuma sannan kafirci mugun abu ne, kuma ba ƙanƙanuwar matsala yake kawo duniya ba. Yanzu rikicin duniyar da ake fama da shi yanzu da tashi-tashin hankali, mafi yawancinsa zaka ga ai kafircin ne ya kawo shi. Idan da an samu imani to za a samu salama. Rashin imanin sai ya zamanto an kasa samun salama din a ko'ina. To amma dai ban sani ba malam, za ka ɗora mana inda abin da ka ɗauko bayaninsa ka ƙarasa.
To alhamdulillah, muna magana akan gwanintar malamai wajen fahimta Alƙur'ani, yadda suka yi nutso tun daga farkon Ƙur'ani zuwa ƙarshe, suka gano cewa mutum yana kafirta ne ta hanya biyar. Duk wanda ya kafirta ta hanya biyar zai kafirta. Ko dai ya kafirta ta hanyar ƙaryatawa, suka kafa hujja da aya ta 68 cikin suratul Ankabut, ko ya kafirta ta hanyar ibawal istikbar, ya ƙiye girman kai, suka kafa hujja da aya ta 34 a suratul Baqara, ko kuma ya kafirta ta hanyar shakka da zato, suka kafa hujja da aya ta 35 cikin suratul Kahfi, ko kuma ya kafirta na hanyar bijirewa, irad, kufrul irad, ya ga abin kawai ya kau da kai ya watsi da shi, suka kafa hujja da aya ta 3 cikin suratul Ahqaf, ko kuma ya kafirta ta hanyar nifaq. Shi munafiki ƙarfin zuciya ne ba shi da ita, ya yadda musulunci gaskiya ne amma a baki, a zuciyarsa bai yadda da shi ba. Shi kuma nifaq ya fi zuwa ne a lokacin da musulunci yake da ƙarfi, ko mutum yake da wata maslaha a cikin musulunci, ko yake tsakanin musulmin. Saboda haka sai ya raba zuciyarsa tana ɗauke da kafirci, bakinsa yana ɗauke da musulunci. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
Ma laysa fi qulubihim.
Idza laqul ladzina amanu qalu amanna, wanda za mu zo kan waɗannan. To wannan ƙwarewa ta malamai da suka kalli cewa kafirci zai iya shigowa mutum ta waɗannan fuskoki guda biyar, sai suka koma can inda Allah ta'ala ke cewa innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhhaku. Wato za a wayi gari nan gaba mai imani zai zama abin dariya.
Subhanallah.
Idan ka fiya siffarka ta addini da kamala da cika da magana Allah da Ƙur'ani da hadisi da sallah da waye, za a dinga maka dariya. Har yau akwai wanda yake gaya min cewa wata ran a wata jami'a sai aka zo akwai wasu malamai da suka tumbatsa ilimin hadisi da fiqh ɓangaren Islamic studies, wasu daga Arabic, za a ba su professors, za a ba su matsayin professor.
Fesa.
Sai kawai yan bokon da suke jami'ar sai suka dinga dariya, yanzu waɗannan yanzu wai su ne professor, wannan Ustaz ɗin yanzu professor, suka koma gefe suna ta tafawa suna dariya cewa lalle professor matsayin professor ya faɗi, inda za ka kalli wannan ustazin wai a ce saboda ya karanta waɗannan littattafan wai ya zama professor, ya zama abin dariya.
Fesa, eh. Suna dariya.
Innal lazina ajramu kanu minal lazina amanu yadhakun. Kowa da sifarsa yake aiki. Su waɗannan saboda ijramun su suke wa muminai dariya, su kuma muminai saboda imanin su ake musu dariya.
Dariya.
Wa iza marru bihim yataghamazun.
Ya taghamazun. Subhanallah.
In suka wuce za a dinga zunɗi ana kalle shi Ustaz, ji shi da Allah, ji wai wannan shi ma wai mutum ne, wai wannan shi ma zo waye ne, wannan shi ma dan zamani ne. Wa iza qalabu ila ahlihim munqalabu fakihin wa iza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun.
Subhanallah.
Suna ganin kawai kai batacce ne saboda imaninka, saboda baka shiga duniya kayi watsi da Allah, komai kana tuntuɓar me Allah yake so me baya so a cikin rayuwarka. Kasuwanci kake, kana duba me Allah ya ce. Siyasa kake, kana duba me Allah ya ce. Koyarwa kake, to wannan dan jin cewa a yi na Allah ɗin nan a bar abin da Allah baya so, sai a dinga maka dariya ana ganin baka waye ba. To wannan da kuma abin da ka faɗa na biyu cewa mun shigo wani zamani da yake da a buɗe, kowa tsirara yake yanzu, komai imanin ma tsirara ne, musuluncin ma tsirara ne, kowa ya zama tsirara, sirrin gidanka da iyalanka ya zama. To wannan abin da ake ta shigowa da shi, tunda shi al'imanu yazidu wa yanqusu, shi ma al-kufru yazidu wa yanqusu.
Yankus.
To idan aka samu abubuwan da suke ƙara imani, ai malamai zaka yi sun ci abubuwan da ke ƙara imani abubuwa ne guda huɗu, to kuma kusan an rasa su gaba ɗaya.
Subhanallah.
An-nazru fi ayatin lahi shar'iyya, ka dinga karanta alqur'ani kana tadabburin sa.
Yau in ka duba za ka ga cewa ai kusan su ake karanta Alkur'ani. Yadda muke amfani da wayoyinmu awa 6, awa 7, awa 10 muna duba waya, da wuya ka ga wanda ya keɓance lokaci musamman yake karanta Alkur'ani, ko aƙalla a ce minti 30 kullum yana karanta Alkur'ani. A cikin al'ummarmu yanzu kaɗan ne. Ko kaga abin da yake ƙara imani annazaru, kuma ba annazaru ba ƙira'a ba, suka ce annazaru wa tadabbur fil ayatin lahi shar'iyya. Sannan kuma wan nazaru fil ayatin lahi kauniyya, duk abin da ka kalla ya nuna maka akwai wanda ya shi.
Kauniya.
Walillahi fi kulli taskinatin wa tahrikatin abadan shahidu, kaifa yusal ila am kaifa yajhaduhu al-jahid, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid.
Lahu aya.
So da haka rashin kallon komai a matsayin halitta ce ta Allah, kaga yana cin abin da yake ƙara imani. To wa yake kallon wa fi anfusikum afala tubsiruna, kaga bi kenan.
Afala tubsirun.
Sannan akwai wato abin nan al'ibadatu wa ihsanuha, mutum ya dinga ibada yana kyautata ta, yana cin abin da yake ƙara imani. Sannan nisantar sabo da gudunsa yana cin abin da yake wato kyautata imani. To kaga waɗannan abubuwan yanzu sun yi ƙaranci. To sannan abubuwan da yake kuma ruguje imanin, al-ma'asi wa dhunub, a gani, da nisanta alƙur'ani da sabo da laifuffuka kullum suna ƙara shigowa. To kaga wancan binciken da suka yi cewa nan gaba za a yayi gari imani yana salancewa, yana zagwanyewa, yana lalacewa, ai mu ma mun ga wannan cewa duk wani abu na addini a tsakanin al'umma ma musulmi bai da daraja, balle a cikin waɗanda ba musulmi ba.
Ba musulmi ba.
Ka duba yadda muke gina makarantun alkur'ani, ka duba yadda muke ɗaukan malamai masu koyar da addini. Akwai yaron da ya gaya mun cewa ya je zai yi law a jami'a Maiduguri, sai ya zama bai samu law ɗin ba, sai suka ce mata tunda baka samu ba ga Islamic studies ka samu, sai aka bashi Islamic studies. Babansa kuma ya gaya masa cewa in fa ya kuskura ya karanta musulunci ba shi ba shi, don ba zai zo ya masa ustadanci a gida ba, ya masa ustazanci a gida ba.
Subhanallah. A cikin gidansa ba. La hawla wala quwwata.
To yanzu har ya kai level wurin 300, amma kuma mahaifinsa bai san me yake yi ba, duk a ɓoye yake ta masa, yana ta ɓoyewa ne, yana ta ɓoyewa ne, saboda in ya gane musulunci yake koyo zai zama akwai matsala.
Akwai matsala.
Sannan kuma abu na biyu, zaka ga ko makarantunmu yanzu zaka ga yanzu zaka buɗe makaranta ta hadda alkur'ani da hadisi da fiqh da waye da waye, ka sa 5,000 a tam, sai ka ji ana ta surutu. Amma in ka buɗe makaranta na koyar da ilimin sana'a da wayewa ta zamani, ko 100,000 nawa ka sa ga iyaye suna biya. To kaga akwai wannan matsalar cewa abubuwan da za su ciyar da imani gaba, su haɓaka shi, su yawaita shi, su kare shi, an buɗe ƙofar su ya ɓarke. Abubuwan kuma da za su ruguza imanin, su lalata shi, su zagwanyar da shi, su salantar da shi, su kuma kullum ƙara shigowa suke, suna ƙara burin ƙasa. Sannan kuma kallon da ake wa masu ɗauke da addini da masu karanta shi da masu wa'azi da masu koyar da shi da littattafansa da malamansa da department ɗinsa da albashinsa da ci gabansa, duk ana masa kallon abu ne na ci baya. To in a wannan zamanin ana wannan kallon, to ka ɗauki shekaru 10 gaba, ya za a wayi gari duk wanda ya karanta addini ba zai samu aikin yi ba, ba za a duk federal government ba za ka samu aiki ba, sai dai dole ka zo kai koyarwa. Da haka wannan zai zama cewa ‘ya'yanmu ko mu ma yanzu zaka ga mafi yawa ustazan su ma ‘ya'yansu sun daina sa su a irin hanyar da su suka biyo.
Sai ciki. Yadda mu ba a sha'awar tamu hanyar, mun fara nuna 'ya'yanmu ma ba ma sha'awar su bi wannan hanyar tamu.
Mu ma yaƙe ba ma sha'awa. Ka gani akwai yaro da aka je aka jarabawa, sai zama shi yaro yana so ya zama likita ne. To sai muka ce to yanzu ya fara hadda alƙur'ani, ya hadda alƙur'ani sai ya je zama likita. Ya ce a'a, to ai kai ya tsaya hadda ƙur'ani. Ce to ai wanda suka haddace ƙur'ani ƙwaƙwalwarsu ta fi ja.
Ta fi buɗewa.
Chemistry, biology, physics, waye, English, saboda ƙwaƙwalwar ta ɗau aya 6,036, ba zai ba ta wahala ta zo ta yi wannan ba. Sai gashi alhamdulillah duk yaran da suka ɗauki wannan shawara suka haddace Qur'ani yanzu sun zama likitocin, pharmacist, wane ne, duk suna nan a India suna ta karatu. Sun haddace Alƙur'anin kuma sun zo sun zama likitocin, sun zama pharmacist, sun zama engineers, kuma ga Alƙur'anin.
Eh.
Wanda da farko an yi ta rigima da iyayen cewa kamar wannan zai ɗauke musu lokaci, ba su ƙware a turanci ba, su ƙware a kaza ba, su je su jaraba su faɗi. Sai kuma Allah ya taimake su da suka yi musulunci suka yi wannan. To kaga akwai campaign ɗin da Abubuwan da ke jawo yaɗuwar kafirci da tabbatuwarsa da shigowarsa cikin al'umma, sai mun fahimci ta wace hanya yake shigowa.
Gaskiya ne.
So da haka kyamar da ake wa addini, da kyamar da ake wa masu addini, da kyamar da ake wa karatun addini, da rashin girma masu karatun addini, yana ci abin da yake taimakawa cewa nan gaba kaɗan za ka ma ka dinga ɓoye shaidar ka cewa me ka karanta.
Subhanallah.
Ka gani kana tsoro kaka bayyana mutane a ce baka waye ba.
To ka ga yanzu wannan bayanin da ka ɗauko, algafata malam, akwai malamin da yake gaya mun, ya ce da ɗansa ga layin da zai bi irin nasa. Sai ya ce to ai baba kai na ga ka sha wahala sosai, kuma har yanzu ma wahalan muke sha. To yanzu ni ba gwanda in je in yi wani abun ba sai in zo in taimaka maka tunda kai kana shan wahala. Saboda haka da ƙyar ike ta ƙoƙarin ya saita shi. Ba muna daƙile mutane ba ne, muna kashe musu gwiwa akan su yi karatu kowane iri. Duk wani karatu kowane iri yana da amfani. Karatun ma da asalin aikata shi haramun ne. Ai malaman musulunci sun yi magana a kansa cewar za a iya koyarsa saboda wani dalili. Ka do maganar da aka yi akan yau ya zamanto shine asasi, an gina mutane akan.
Amma imani ya zama shine asasi, shine a kansa aka tafi.
Kuma sannan abin da zai baka tsoro yanzu a wannan zamanin, wanda zai nuna maka hanyar da aka ɗauko tana da hatsarin gaske, kuma inda aka dosa ba lallai ba ne ya zamanto ba za a tunkuyi wani abu wanda zai cutar da mutane ba. Yanzu irin fina-finan da ake sassakawa muke gani, da ka ga fim ai sai ka je ka siyo CD dai, ko dai a baka ko ka siya ko a aro, da arowa ake da 'yan littattafai ɗin nan. To yanzu duk ba wannan, an daina. Kawai da ka in dai kana da waya za ka iya zuwa ka sauke fim ɗin da kake so, kuma ana yin sa da yarenka. To shi ma in ka kalli yadda ake suranta masu addini, za ga duk wanda ka gan shi shagiɗaɗɗe a cikin fim ya yi wata shiga wacce in ka gan shi sai ka yi masa dariya, sai a danganta shi da addini. A nuna masa, sai a nuna maka wani gida, kamar yanzu nan wannan gurin da muke gabatar da wannan shiri, guri ne wanda zai baka sha'awa mai kyau. To in an tashi ɗauko wani masanin addini, limami ne, malami ne wanda za a je gurinsa ya karantar, sai ka je ka same shi, an same shi a wata kwana, gurin ba tsari, babu kyan gani. Sannan shi ma a fim ne za a fito da shi, amma sai a sa yadda zai lankwasa maganarsa, shi ma sai ka ji ba za ka yi sha'awarsa ba. Sai ka ce masu irin wannan magana, to ta ya za ka zo ka zama irinsu?
Fim ne aka yi shi mai yawan gaske, kuma yana ɗauke da bayani akan tatsuniyoyi da wasu abubuwa na al'adu, kamar dai ana raya tsafi ne, ana raya wasu tatsuniyoyi na almara waɗanda kawai suke nuna cewa babu Allah. Kuma duk wanda ya fito da irin wannan aƙida ta babu Allah, ko yake yaƙi da Allah, ko yake yaƙi da addini, zaka ga ana ƙarfafa masa gwiwa, ana ciyar da abubuwan nasa gaba.
To kaga waɗannan duk su ne za su nuna maka dai inda aka dosa, wanda akwai buƙatar sai mun samo badil. Na ga wani program da aka yi a shekaru masu yawa, kusan shekara 20 a Sudan, lokacin da wata zahira ta bayyana, wani abu ne i bayyana aka rasa yadda za a yi da shi. Sai da aka ce to sai an shiga cikin kafafen yaɗa labarai, gidan talabijin, gidan rediyo, gurin da ake rubuce-rubuce, a samu marubuta. Yadda ake rubutu a wancan ɓangaren da ba a da sha'awarsa kuma ake ganin ina da matsala, to a samu wanda za su dinga rubutu a wannan ɓangaren. In shirye-shirye ne wanda ake gabatarwa a gidajen rediyoyi da gidajen talabijin, to ya kamata a ce an tura wasu mutane wanda za su dinga irin wannan. Duk da dai mu yanzu matsalar da muke ciki ta zamanin yanzu, shekaru suna ƙara yawaita, matsalolin suna ƙara bayyana, za ka ga duk abin da ike zai taimaki mutane gudunsa ake yi. Duk abin da ike mai amfani a rayuwar mutane ta zamantakewarsu, rayuwarsu ta tattalin arzikinsu, rayuwarsu ta addini, za ka ga wannan abin ba shi ake so ba. Shi yasa cikin bayanan da ka yi na mutane sun kasa samun hutu a cikin zuciyarsu saboda sun rasa addini. Sun kasa samun hutu a cikin zuciyarsu saboda sun rasa imani. To dole a ƙirƙiri wasu abubuwa. Yanzu wannan fina-finan da malam kake ishara zuwa gare su na cin mutane, na shan jini, na ban tsoro, ai farag ne iwa mutane yawa. Shi wannan farag na ruhi idan ya zamanto ka kasa samun abin da zai cike maka shi, to dole ka nemo wa kanka wani abu wanda zai cike. Da ai kaga da ai mu kokawa ake a ɗaga mutum a Nana shi da ƙasa.
Ga games yanzu kullum.
Ita ake ɗaukowa irin manyan mutanen nan masu nannana mutane da ƙasa haka, ana ihu, ana waye, ana to yanzu an fice wannan. Sannan yanzu aka zo maganar hatta fina-finai wanda ake shirya na yaƙi. Za ka ga makaman da ake nuna ana amfani da su, masifar da take cikinsu da tashin hankalin da ke cikinsu ba ƙanƙani ba ne. So ina ga waɗannan Abubuwan ba za su ƙare ba in za a ci gaba da tattauna su. Ina ga za mu tafi hutu na rabin lokaci domin a samu a ɗan sha ruwa. In ya so in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
إنه القرآن حيث المعجزات.